Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar ƙasar Kamaru ta ƙaddamar da wani shirin yaƙi da matsalar ƙarancin abinci da ke addabar 'yan ƙasar. Muna nan tafe da shirin Tubalin Tsaro. Haka kuma kasancewar yau Juma'a, ƙofa a buɗe take na zaɓen maudu'in da kuke buƙata a ɓangaren kiran waya domin bayyana ra'ayi. To amma kafin duka waɗannan, ga Aisha da labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Yau Juma'a shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga mayaƙan Hamas da su amince da sabon tayin da Isra'ila ta yi akan wato Isra'ila ta yi akan sako mutanen da take garkuwa da su a madadin tsagaita buɗe wuta a Gaza. Yana mai cewa wannan shine mataki mafi dacewa da zai buɗe ƙofar kawo ƙarshen rikicin. Tsagaita buɗe wuta zai ba da dama a kai ɗaukin jinƙai cikin kwanciyar hankali kuma a samu damar tallafawa dukkanin masu buƙatar jinƙai, a cewar Biden. A matsayina na wanda ya daɗe yana goyon bayan Isra'ila, a matsayina na shugaban Amurka da ya taɓa tattaki zuwa Isra'ila a lokacin yaƙi, a matsayina na wanda ya aike dakarun Amurka kai tsaye don su kare Isra'ila a sa'ad da Iran ta kai musu hari, ina roƙonku ku yi nazari, wato ku yi nazarin abin da zai faru idan wannan damar ta kuɓuce, a cewarsa. Ya ƙara da cewa ba za mu iya asarar wannan damar ba. Wata yarjejeniyar da aka ba da shawarar yin ta gabanin wannan ta sakin waɗanda ake garkuwa da su a farkon shekarar nan ta buƙaci a yi musanyar marasa lafiya, tsofaffi da waɗanda suka jikkata daga cikin mutanen da ake garkuwa da su a Gaza a madadin tsagaita buɗe wuta tsawon makonni 6, wanda mai yiwuwa a ƙara wa'adin da aka amince domin ba da damar kai kayayyakin agajin jin kai ga mutanen da suke buƙata. Wata tashar talabijin mallakin Houthi Al-Masira ta faɗa yau Juma'a cewa hare-haren Amurka da Burtaniya sun kashe mutane 16 sannan wasu 35 sun jikkata a gundumar Hodeida a Yemen. Tashar ta ruwaito cewa hare-haren sun auna wani gini da ke lardin Alhak na gabar tekun Salika, inda wato a Hodeida, inda wata tashar rediyo take amfani da shi. Sojojin Amurka da Burtaniya sun ce sun kaddamar da hare-hare akan mayaƙan Houthi ne jiya Alhamis a wani ɓangaren yunkurinsu na hana ƙungiyar mayaƙan kawo cikas a harkar zirga-zirgar jiragen ruwa a Bahar Maliya. Babbar cibiyar gudanarwar sojojin Amurka ta faɗa cikin wata sanarwa cewa hare-haren na dakarun Amurka da na Burtaniya sun afka wurare 13 da suka auna a yankin da ke ƙarƙashin ikon Houthi a Yemen. Ƙasar Mexico za ta kafa tarihi a ranar 2 ga watan Yuni yayin da 'yan ƙasar za su zaɓi mace a matsayin sabon shugabarsu a zaɓen da dubbai suke takarar kujerun ƙananan hukumomi da kujeru a matakin jiha. Mexico tana ƙoƙarin zaɓar shugabar ƙasa mace a zaɓe mafi girma da aka taɓa yi a ƙasar. Yaƙin neman zaɓe ne da cewar wata ƙungiya mai zaman kanta Data Civica ta ce an kashe 'yan takara 30. Hukumomin zaɓen sun yi na'am da hukumomin gudanarwa da hukumomin tsaro akan buƙatar baza dubban jami'an tsaron ƙasa da za su baiwa 'yan takara kariya, musamman ma waɗanda suka fi kasancewa cikin haɗari. Rokokin da sojojin ruwan Ukraine suka harba sun afka wata tashar mai a tashar jirgin ruwan Rasha ta Kafkas a yankin Krasnodar yau Juma'a, abin da sojojin Ukraine suka wallafa a manhajar aiki saƙonni ta Telegram. Sojojin sun rawaito fashewar wani abu a tashar yayin da ma'aikata suke ƙoƙarin gano irin asarar da ta biyo bayan harin da aka kai da makami mai linzami ƙirar Ukraine na Neptune. Makaman tsaron saman Rasha na zamani sun sake gazawa wajen daƙile hare-haren makamanmu masu linzami da jirage mara matuƙa, sannan sun gaza kare mahimman gine-ginen da suke adana mahimman kayayyakin bukatun sojojin Rasha, a cewar sojojin Ukraine. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa ta kafar Telegram cewa makaman tsaron samanta sun kakkaɓo makamai masu linzami biyar da jirage mara matuƙa 29 da aka auna Krasnodar da su. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin da ministan tsaron China Dong Jun sun yi ganawar ido da ido karon farko don yin shimfiɗar tattaunawa akan Shangri-La da za a yi a Singapore ranar Juma'a.
Jami'an biyu sun bayyana ra'ayoyinsu a kan jerin batutuwan da suke ci musu tuwo a ƙwarya, ciki har da batun tsanantar rashin jituwa tsakaninsu akan mashigar Taiwan, tsakanin Philippines da China a kudancin tekun China, da ma manyan rikice-rikicen duniya kamar yaƙin Rasha da Ukraine da kuma rikicin Gabas ta Tsakiya. A ganawar na tsawon mintoci 75, Austin da Dong duk sun bayyana mahimmancin da ke akwai na ba da damar ci gaba da tattaunawa tsakanin sojojin ɓangarorin biyu, sannan sun sha alwashin sake ci gaba da tattaunawa tsakanin kwamandojin ɓangarorin da ke fada da juna cikin 'yan watanni masu zuwa.
Aisha Mu'azu kenan aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma sai taskar rahotanni. Ƙasar Kamaru ta ƙaddamar da wani shiri na yaƙi da matsalar ƙarancin abinci da ke addabar 'yan ƙasar. Matakin da ya biyo ne bayan alƙaluman da suka nuna mummunan halin da kusan kashi 1 bisa 4 na 'yan ƙasar suke ciki na matsanancin ƙarancin abinci. Muhammadu Rabi'u na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan ƙasan Kamaru miliyan 3 na fuskantar mawuyacin hali na rashin wadataccen abinci, kuma sama da kashi 1 bisa 4 na miliyoyin na fuskantar matsanancin yunwa wanda ya daidai da yanayin gaggawa na jin ƙai. Malam Isu na Dabo ya ƙara da cewa.
Muka samu muka fito daga Najeriya zuwa kasan Kamaru. Alhamdulillah, mun gode ma mutanen Kamaru da wannan wato bakuntakan da suka ɗauke mu hannaye biyu. Muna samun ci da sha da kuma suturori da kuma 'ya'yanmu da mu kuma aka mai da mu makaranta.
Bisa la'akari da munin halin da ake ciki ne wannan martanin ya bijiro daga gwamnatin Kamaru, wanda tare da haɗin gwiwan Bankin Duniya da kuma Hukumar Samar da Abinci ta Duniya suka sanya hannun jari kimamin biliyan 100, wanda kwatankwacin miliyan 85 na dala, domin taimaka ma mutanen da suke fama da raɗaɗin yunwa sakamakon halin da 'yan ta'adda suka jefa su a yankunan arewacin Kamaru, arewa maso yamma da arewa maso kudu. Waɗannan mutanen na fama da juriyar yanayi, sun kuma kasance cikin firgici. Mr. Gabriel Mbairobe, ministan noma da raya karkara, yana mai cewa.
Ce projet a été mis en place parce que le gouvernement, deux fois par an, fait une analyse de la sécurité alimentaire et nous nous sommes rendus compte qu'il y a des personnes en situation d'urgence qu'il faille supporter en leur apportant une aide humanitaire d'urgence.
An kafa wannan aikin ne saboda kun san cewa a shekara sau biyun gwamnati na nazari domin gane halin da al'ummanta suke ciki. A sakamakon nazarin ne gwamnati ta fahimci cewa akwai wasu daga cikin al'ummanta waɗanda suke cikin hali na kunci, saboda haka sun buƙaci tallafi.
Et c'est pour cela que nous avons mis le projet pour une durée de 3 ans renouvelable. Et le principal acteur, c'est le PAM qui non seulement apporte une aide d'urgence alimentaire aux populations à travers par les crises alimentaires, mais il y a les retombées des déplacés internes et des crises sécuritaires dans les pays voisins qui font que la région de l'Adamaoua se retrouve avec des populations en situation vulnérable.
Babban jigo dai a cikin wannan aikin shine wato hukumar samar da abinci na duniya, wanda ita ce take samar da kuɗaɗe da ake ba ma waɗannan mutane da suka tsinci kansu cikin wani hali. Wannan aikin zai taimaka wajen tabbatar da daidaiton abinci da abinci mai gina jiki. Tambaya ce ta yin kira da tallafi ga waɗanda suka yi tsokaci ta hanyar samar da albarkatu da horar da manoma da makiyaya ta yadda za a samar da abinci mai gina jiki da lafiya. Mai wakiltar ƙungiyar samar da abinci kana darakta na ƙasa, Wanja Kariya, ta jaddada hakan. Shirin samar da abinci na duniya a ƙasar Kamaru ya buƙaci masu ruwa da tsaki su ƙara ƙaimi domin samun nasara a yaƙi da matsalar ƙarancin abinci. Malam Ali Sallau yana mai cewa.
Mun gode ma wayannan taimako da wannan ita Programme Alimentaire Mondial PAM da yi game ga shani wannan taimaka ma mutane da suka yi su gane kansu.
Minista tare da mukarrabansa sun kai ziyara wata makaranta da ke Beka Hosere, inda ake ciyar da ɗalibai da kayayyakin gida. Aikin shiri ne na hukumar samar da abinci na duniya da ke tallafa ma ɗalibai. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
To a gaida Muhammadu Rabi'u. Yanzu kuma sai a dakaci shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro. A cikin shirin namu na yau, za mu kawo muku abin da hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ke cewa dangane da cafke kartagin ɗan bindigan nan wato Ɓalari da jami'an tsaron Nijar suka yi a ƙasar ta Nijar.
Sannan kuma za mu kawo muku ci gaba da tattaunawa da babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, General Christopher Musa. To madalla. A farkon wannan mako ne jami'an tsaron ƙasar Nijar suka cafke kartagin ɗan bindigan nan wato Baleri a jihar Maradi. Al'amarin kuma da ya sa hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta magantu a kai. Major General Edward Buba shine daraktan da ke kula da tattara bayanai na irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi a hedikwatar rundunar tsaron Najeriya.
Now, because we put so much pressure in taking them out week after week, just some few days ago, we took out the expert in improvised explosive device.
Saboda mun ƙara matsa musu lamba sosai ta hanyar hallaka su akai-akai.
Mohammed, the main man that makes their improvised explosive device. A few days ago, one of their senior leaders surrendered
'Yan kwanakin nan ma kaɗan da suka gabata, mun halaka kwararren mai hada bamabamai ga 'yan ta'addan Boko Haram a dajin Sambisa da ake kira Muhammad.
and that he and his team, he will bring all his gang members to surrender.
Kwanaki kaɗan da suka gabata kuma wani babban kwamandan 'yan bindiga shi da mukarrabansa suka yi saranda.
Your arm, surrender.
Kuma dama in ka yi saranda to ka tsira, in ka kuma ƙi to ka mutu.
You don't surrender, take you out.
To menene suke yi yanzu?
So what do they do?
Sukan tsallake kan iyaka ne.
Now they cross the border.
Na yi maganar Halilu Buzu, lokacin da muka matsa mai lamba sai ya tsallake kan iyaka.
I spoke about one Halilu Buzu. How they cross the border whenever we are hot on his tail, the other side.
Abin kenan ma da ya faru yanzu da wannan kartagin ɗan bindiga wato da aka cafke a jamhuriyar Nijar.
The same thing happened to this
Ba shi kaɗai ba ne, an cafke shi da sauran mayakansa.
Bullet. Was arrested in Niger.
Sun tafi ne can ɗin domin su zauna su tsara yadda za su dawo Najeriya su ƙara ƙaddamar da aika-aikar su akan jama'a.
He was arrested in Niger. They had gone there to plan how to come and create havoc
Amma lokaci ya yi, saboda irin haɗaka da ke tsakaninmu da Nijar aka cafke su.
here. But time was up because the cooperation, because of the synergy, they were arrested.
Kuma muna tattaunawa don maga menene abin da ya kamata a yi.
Talks are ongoing and we'll see where that leads us to.
Kalaman Major General Edward Buba na hedikwatar rundunar tsaron Najeriya kenan. A gefe ɗaya a can jamhuriyar Nijar ɗin kuma, gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isuhu Mamman ya bayyana nasarar kama wannan kartagin ɗan bindiga wato Baleri da cewar gagarumin nasara ce ga sha'anin tsaro.
Yau sai ma Allah godiya, Allah da ya ba mu wannan da'al ta kamo wannan babban ta'adda da ake cewa Baleri, da ake nema ruwa jallo a Najeriya amma har a Niger, musamman saboda yana ƙetarwa iyaka yana ɓanna ya koma. Lalle ne yau ga mu cikin zone de defense numero 6 saboda jama'a su gani tabbata da cewa jami'an tsaro na jihar Maradi, musamman na Operation Farauta Bushiya, tsaye suke tsayin daka saboda su tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan yankin namu, musamman a wannan lokacin da damuna ta fara sauka. Bisa kan rahoton da 'yan uwanmu suka ba jami'an tsaro jiya, Allah ba mu sa'a mun caɓo Baleri da mutum 66 jama'an shi da ke bayan shi. Sai mu jinjina ma wannan jami'an tsaro saboda wannan aikin da aka yi. Ba taɓa yin irin wannan aikin ba a sani na ko a cikin ƙasar nan gaba ɗaya, ba jami'an Maradi kawai ba. In za aka mutum 67 ba tare da ayi ɓannar bai ba, ba rasa yayuka ba. Baleri ya kamata a shaida ma jama'a shine na hannun dama da Bello Turji, kuma a cikin wanda Najeriya take nema a nan arewa yana cikin matsayi na 40 a cikin ɗaruruwa da aka yi raskwana wanda ake nema Najeriya ruwa jallo, yana cikin matsayi na 40.
Wannan kuma ba shi ne karo na farko da sojojin ƙasar Nijar ke cafke manyan kwamandojin 'yan bindiga daɗin Najeriya ba, domin ko a baya bayan nan sojojin na Nijar sun cafke ƙarin wasu manyan 'yan bindiga daga Najeriya, kamar yadda ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ke mana ƙarin bayani.
Kuma yanzu haka maganar da muke, da haɗin kan jami'an sojoji na Niger, an kama Halilu Kacalla Halilu, ko bayan shi an kama Bello Mai Daji, shi ma yana Niger. Muna ƙoƙari a kawo su nan domin a hukunta su. So wayannan mutane ke gaya ma ba wanda ba shi da ɗaruruwan sojojin ƙasa masu babura masu bin shi da makamai.
Alhaji Badaru Abubakar, ministan tsaron Najeriya. Yanzu kuma sai ci gaban tattaunawa da shugaban sashen Hausa Alhaji Aliyu Mustapha Sokoto ya yi da babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, General Christopher Musa. Idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata, General Christopher Musa yana bayani ne dangane da irin kalubalen da sojojin Najeriya ke fuskanta a yaƙi da 'yan ta'adda.
Ka san mu muna aiki, muna going round, muna patrol. Da akwai mutane da ke gaya musu, a mu wuce nan yanzu, nan babu sojoji, nan babu 'yan sanda, a shiga nan. Domin kuɗin da suke samu daga wurin, so sun ga kawai cewa wurin abin da ke na shi yasa muke son in an kama irin waɗannan a ɗauki mataki.
Janar Musa, kama shugabannin barayin da na daji ɗin nan sau da yana da ban mamaki ka gansu a social media sun fito suna maganganu. Wani lokaci ma har 'yan jaridu suna samun su je wurin su sai taɗi da su.
Sai
Me yasa in 'yan jarida za su iya gano su Hukumomin tsaro ba za su iya gano su ba.
To ai kasan yan jarida sun san ba za su kama su ba. To mu kuma sun san cewa mun san inda suke, za a kama su. Kuma yanda muke, akwai abubuwan da za mu yi amfani mu nemo inda suke. Muna amfani da shi, amma muna samun matsala samun abubuwa daga waje. Akwai ƙasashe da yawa da ke kuma takunkuma mu, suna hana mu samun waɗannan abubuwa. So kuma yana affecting din aikin da muke yi. Kuma muna ci gaba. Kuma wannan shekara an kasan yanzu mun kashe wajen manyan su wajen guda shida da bakwai. To abun ne domin akwai yunwa. So suna samun mutanen da za su jawo, in sun dan ba su naira 500, mutane sai su zo su shiga domin akwai yunwa. To abin da ke ƙara abubuwan kenan.
Su ba su. An ce musamman wajajen yankin Lake Chad har yanzu ana samun makamai da suke shigowa da wajajen su Libya, su ina ne, su ina ne, su ina ne. Sannan kuma an ce ma yadda suke samun makaman da farashin makamai, idan kan kwatanta shi da yadda hukuma ko gwamnati ko soja suke sayan su, akwai bambancin farashi, sannan kuma ga samun su a sauƙaƙe.
Ai da dama kasan aikin da suke, akwai wanda suke taimakon su da kuɗi daga ƙasashen waje da na ciki ke samu. To shi yasa su kowane ko nawa ne ka kawo su za su iya siya waɗannan makamai da suke yi.
Za su saya.
Amma abin da nake so yanzu muna Desert 73 a can Captain Charge, and kuma in fact just shekaran jiya wasu muka samu idan muka shiga Sambisa da wuraren nan duk fitar da mutane fiye da 350 da muka fitar da su, wanda duk aka riƙe su, waɗansu su sun yi fiye da shekara 10 a wurin.
Daga ciki.
To abin da muke ciki kenan. Kasan kuma wurin na da girma, ba ƙaramin wuri ba ne, an kuma mu yawan mun ka duba. To shi yasa muke aiki tare, shi yasa kuma muke ce ma jama'a a haɗa kai. Na gode musamman ma mutanen Borno, wallahi sun ba mu taimako sosai sosai, shi yasa kaga muka samu nasara. To abin da muke roƙon mutanen arewa duka, a haɗa kai da sojoji, a haɗa kai da 'yan tsaro, inda za mu samu nasara.
Wata matsala da nake ji ana magana, rashin isassun sojoji da ma 'yan sanda da sauransu da za su fuskanci waɗannan mutane da yanzu haka duka duka yawan sojojin Najeriya bai kai 200,000 ba, yawan 'yan sandan Najeriya bai wuce 300,000 ba, ga mutane miliyan 200 da wani abu a Najeriya. Ta yaya sojoji da ba su kai 200,000 ba za su iya kare lafiyar mutane miliyan 200?
To muna iyakacin ƙoƙarin kan namban sojoji da 'yan sanda duka-duka babu ƙasar da za ta samu yadda take so. Kayayyakin mukamin aikin da za ka samu shi zai taimake ka.
Amma kuna da isassun makaman ne?
Bamu da isassu, ba mu da isassu, don ko da kuɗin mu ko mun je siya babu.
Yawa.
Kaga wannan yaƙin da ake da Ukraine da Russia yana affecting, ko da kuɗin kan kaje yanzu baka iya samu.
Da Rasha. Ba makaman?
Ba makamai duk don su manyan manyan ƙasashe duk sun riga sun biya sun riƙe, ana ɗauka ana kai ma Ukraine, ana kai ma.
A ina muka yawan? Akwai kasuwar makamai sosai a duniya.
To amma yanzu sai dai zaka je black market. To kuma mu kuma gwamnatin abin da ba za mu iya zuwa black market mu je sayan kayayyaki ba.
Ba za ku yi zuwa.
Amma dai ana iyakacin ƙoƙari, shi yasa kuma shi ma shugaban kasa kwanakin nan ya yi signing bill da ya approving cewa mu ma nan company mu, defense company din mu nan, mu ma mu fara abin nan producing abubuwan da muke yi. Domin abin da muka gane a wannan faɗan da ake yi, idan baka producing abin da kake buƙata, to wallahi zaka sha mamaki.
Yawwa. Kwarai.
Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma shugaban sashen Hausan Alhaji Aliyu Mustapha Sokoto. Sunana Hassan Maina Kaina ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To madalla, a gaida Hassan Maina Kaina. Kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukan mu na intanet a.